To yanzu kuma sai rahoton gane mana hanya. Inda ƙirji ya rage ga wani magidanci ya rungumi addinin Kirista a saboda yadda wahala da matsin rayuwa suka addabe shi, aka kuma gaza tallafa masa, amma kuma wani abokinsa Kirista ya ja shi suka je coci wurin fasto a Sabon Gari, inda aka haɗa masa goma ta arziki.
Na je gurin 'yan uwana da abokanan arziki wanda na san za su iya taimako na a rayuwa akan irin halin da nake ciki, ba su taimake ni ba. A gidan haya wallahi an taɓa watso min kayana da ni da matata. Na ce ta yi haƙuri ta koma gidansu, ta koma gidansu. Bayan da ta koma gidansu, a gidan nasu ta haihu, wallahi ragon da za a yanka da kuɗin da zan yi suna bayan da shi.
Kai baka da sana'a ne?
Da ina sana'a, amma abin ya lalace. Ina sai da kayan ice powder ne haka na sanyi. Ina cikin wannan rayuwar ta neman taimako, yan uwana Hausa su taimake ni, ban samu wani Allah ya sa ya taimake ni ba.
Magidancin ya ce wani abokinsa ne mai suna Luke a Sabon Gari shi ya ja shi suka je coci, har kuma suka tattauna da fasto.
Akwai wani Luka na haɗu da shi, Kirista ne a Sabon Gari, sai yake cewa in zo Sabon Gari inda shi ne yake wannan rayuwa tun yan uwansa sun taimake shi. Muka yi hira da fasto din, na gaya masa da abin da ke damuna. Wallahi suka haɗa asusu, sai da suka haɗa kamar wajen naira 150,000. Suka ce in dai zan dawo Kirista za su bani wannan kuɗin, sannan kuma za su in ina so za su ɗauke ni da Kano duk inda nake so a Najeriya, in je in koma da zama, in bar garin mu Kano in koma can da zama. Za su ɗauki nauyi na in yi karatu, sannan za su yi min aure a nan in zama Kirista da ina so. Suka ce daga za su yi min gida, za su yi min aure, in dai matata ma ba ta biyo ni ba za su yi min aure. Wallahi jiya ina zaune da na tuna abin na kama kuka a rayuwata.
Magidancin ya ce tsoron Allah ne ya shiga zuciyarsa, kuma ya ji cewa ba zai iya barin Kano mai Dala da Goron Dutse ba.
Ka gani na nemi aiki wallahi ban samu ba. Na ji ina da wanda yake babba ne a wannan gwamnatin ma ji na same shi, amma ko saurare na bai ba.
To yanzu za ka koma Kiristan ne ko?
Na yi tunanin in koma Kirista, amma hakan bai yiwu ba. Kawai da na je na kalli masallacin sarki, na kalli gidan sarki, na ji na kalli Dala da Goron Dutse, wallahi sai na ji kawai hawaye suna zuba min, ba zan iya komawa ba.
Kamar ka fasa zama Kiristan ne saboda Kano da Dalar da Goron Dutse ko saboda Allah?
Na fasa zama Kirista saboda ba zan iya shiga wata runduna a yaƙi Annabi Muhammad da ni ba. Zan tare ina tare da Annabi Muhammad, zan shiga rundunar a yaƙi kowaye da ni, shine dalili kawai. Ina tare da Annabi Muhammad.
Ga alama dai Allah ya nufa kan ƙuda bai manne a alewa ba, ko kuma a ce bai yi ƙarkon kifi ba, tunda dama an ce ai mahaƙurci shine mawadaci.